Annabi ya zauna da kai yana magana, sai ka rance da Allah babu wanda ya fi ka girma a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta ko? Wata tuna wani sahabi suka yi haka da shi? Abdullahi bin Amr bin al-As yayi mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula da shi, ya girma, sai ta bi Annabi, man ahabbu nas ilayka? Yanzu yana so a yi ta rubuce, yana so a yi ta ruwaito kowa ya jiya. Yace ya Rasulullah, man ahabbu nas ilayka? Annabi, wa ka hida so cikin mutane? Sai ce Abubakar. A sai ce Aisha. Sai ce Aisha ya da su. Sai ce minar rijali, cikin maza nake magana. Sai ce Abuha. Ya ce thumma man? Ya ce Umar. Fa'adda rijalan, sai kire musu ya tsaya. Ya ga cewa mu'amala mai kyau da Annabi ya yi mai ba nuna cewa haka kowa duk wanda ya mu'amala shi ya tsammani shi ya fi so. Don shi da ya ga kyawun mu'amala sai ya tsammani ya tambaya ka fi so, zai ce shi ya fi so. So haka yake yi. Ya ce yuti kulla julasa'ihi bi nasibi la yahsabu jalisuhu anna ahadan akrama alaihi minhu. Duk wanda ya zamna da shi ba zai tsammani akwai wanda ya fi girmamawa ba kamar shi da yake magana da shi. Man jalasahu aw fawadahu, duk wanda ya zamna da shi su wata tattaunawa, aw fawadahu, ko ya mufawada da shi, ya tattaunawa da shi, fi hajati, ga wata buƙata tashi, sabarahu, sai Annabi ya fi shi haƙuri. Baya yin yadda muke, ya ce wallahi sauri nake jira na haka. Don haka in ya zamna da kai ka kawo buƙata kuna tattaunawa, to kawai sai ka ce to zan wuce. Sai shi ne sabarahu, Annabi zai fi shi haƙurin zama, ya fuskance shi kamar matsala ce aka tattaunawa kamar wancan, hatta ya kuna huwal munsarifu anhu, har shi zai tashi ya tafiya ta, har shi zai kaucewa ya tafiya ta. Wa man sa'alahu hajata, Allah ya muna rahama. Wa man sa'alahu hajatan lam yaruddahu illa biha, duk wanda ya tambayi wata buƙata to bai komawa sai da ita, zai biya mai wannan buƙata. Aw bi maisurin min alqawli, ko kuma da magana mai daɗi. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha wa qul lahum qawlan maysura. Isra ko? To shine nan, aw bi maisurin min alqawli, in ka mai buƙata ko dai ya biya ma ko ya baka haƙuri, ya gaya maka magana mai taushi game da Allah ya ce in ka kauce musu domin kana baka da abin da zaka ba su, ka gaya musu magana. Daga nan Hausawa suka samu a can mai bara Allah ya baka haƙuri, ya haƙuri. Ba wani abu an kai mai ba ko, amma dai magana mai taushi ce a ce ya haƙuri ko Allah ya baka haƙuri, shine bi mai surin min alƙawli. Qad wasi'an nasa bastuhu wa khuluquhu, ya ishi dukkan mutane da sakin fuska ce da halaye ne na ƙwarai. Fasara lahum aban, sai kasance uba gare su. Wasaru indahu fil haqqi sawa'an, suka kasance su kuma inda shike duk daidai suke. Kaga Annabi uba ne wannan. Akwai hadisai ingantattu da suka yi magana akan haka, cewa akwai cikin Sunan Abi Dawud, inna ma ana bi manzilatil abi lakum uallimukum. Annabi ce ni matsayin uba nake gare ku, ina koya muku.